أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 11 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 miladiya. Ibrahim Isaac dan Uwarno nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da a kullum yake yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. A wannan safiya dai zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Hassan Awul Muhammad, barka da kasancewa a daidai wannan lokaci.
Hassan, ya hanya?
To alhamdulillah, hanya dai kamar kowane lokaci, ka san ba a rasa yan abubuwa, musamman ga yadda al'umma suke tuƙi. Kusan zaga kamar an tunzuro mutane. Kowa akwai yadda yake tuƙi yadda ya ga dama.
Shi ne.
Sai dai a ce to Allah ya kawo gyara ga zukatan mu al'umma, ya zamanto mu gane yadda tsarin dokokin tukin ma suke.
Mu samar da da'a kuma a cikin zukatan mu.
Tsakanin mu ba wannan yawan fushi da muke yi tsakanin mu, kaga mutum yana fushi da uwansa kamar dama haushin sa yake ji.
Shi ne, kuma hanya ce ta hada.
Eh, hanya ce ta hada. Kuma wani abin za ga dan kalilan ne wanda duka baya fice yan sakwannin aka yi haƙuri kowa zai samu hanya.
Gaskiya ne.
To Allah ya samu dace.
Amin. Bayan wannan fito da me ka shigo mana?
To abinda nake ganin ni daga ni na shigo da shi wanda kuma ya kamata al'umma su ji, abu ne wanda ya danganci harkar zaɓe da siyasa a tarayyar Najeriya. Wato ina jin kaman idan zan iya tuna 1993 lokacin da aka yi zaɓen su tsohon gwamnan Kano Kabiru Gaya, lokacin Babangida da aka yi zaɓen su Abiola. Idan zan iya tunawa an yi abin da ake kira da a turance, wataƙila ina jin zan iya tuna, direct election akai, wato zaɓe akai na ka tsaya ni tsaya a gaban ka, kai ka tsaya, wannan ya tsaya bayan wannan, wannan ya tsaya bayan wannan, a yi zaɓe.
Direct primaries kake nufi?
Zaɓen ma gaba ki ɗaya shi kusan zan iya cewa haka aka yi shi, ba zuwa aka yi kamar yanzu ni ka tsaya a nan, ka tsaya nan, mutane su jira a bayan ka, wannan ya jira a bayan ka, da ƙarshe a kidaya wane ne fi jama'a. Zan iya tunanin kamar haka aka wannan zaɓen.
Ƙato bayan ƙato.
Eh.
To ai ya za a yi a cin haka ne zaɓen ya yiwu ɗan takara a zaɓe gaba ɗaya ma a ce ya tsaya, mutane sun tsaya, zai raba gida nawa ne tunda ai jihar tana da faɗi?
Ai ka san tunda ɗan takarkarin ne an riga an fitar da ɗan takarkari da wani da wani da wani da wani. To kaga ba mamaki ko su ne.
Sai dai a kowace rumfa ya zama kenan to akwai wakilin ɗan takara.
Akwai mana, ko kuma a sa hotuna ko na dai manta da aka yi abin dai. Abin da sa na yi wannan tsokacin shine.
Amma dai tsarin da kake so ka fito da shi shine ƙato bayan ƙato aka yi amfani da shi.
Aka yi.
Aka tabbatar da ga wanda ya fi yawan jama'a.
Ina jin in dai zan iya tunawa haka ne. To abin da ya faru kwanan nan, ko in ce wannan satin, da majalisar dokokin tarayyar Najeriya suka kaɗa dokar, ko kuma ce suka zartar da dokar, suka amince da dokar abin da ake kira din direct amma na primary, na zaɓen 'yan takarar Fidda gwani.
Zaɓen fidda gwani. Ka san gyara ne ake yi ga dokar zaɓe.
Eh.
Kuma ake ganin akwai waɗansu ɓangarori da ya kamata a sabunta yadda ake tafi da al'amuransu, wadda sun haɗa kuma har da wannan batu da kake yi na tsarin da jam'iyyu ke bi domin fitar da 'yan takara. Sai ake ganin a baya akwai matsaloli da yawa da koke-koke da ake yawan yi. Kuma yadda wasu suke faɗa ta ƙarƙashin ƙasa, kamar wasu daga cikin 'yan majalisu da suke da matsala da gwamnoni su ne suka je suka ringa famfawa, suka ringa matsin lamba har aka tabbatar da gyaran da ake wa ita wannan dokar zaɓen. An shigar da wannan tsari na cewa yanzu idan za a fitar da ɗan takara sai dai a je a yi kai tsaye, direct primaries ɗin da kake faɗa kenan.
Zancen wannan Delegate ɗin nan da ake wakilan jam'iyya.
Delegate. Wakilai da za su je su zaɓa.
Ka san a baya ana yawan zarge-zarge cewar su kansu su ma ai kawai su ma tsari ne irin na masu mulkin su suka dora su.
Iya kuɗinka ya shagalinka. Shi ne
Delegate ɗin da ya ce zai yi tawaye ba zai ci gaba da zaɓar wani ba, in zaɓe ya zo shi ma cire shi, sai ya ce to bari in cire ka kafin lokaci yayi. Ma'ana delegates ɗin a aljihun su masu mulki suke, sai yadda suka ga dama da wanda suke so su zaɓar musu suke zaɓar musu.
Ai wato wani abu da zai baka mamaki.
To yan majalisun sai suka ci nasara, aka cusa wannan gyaran a cikin dokar cewar yanzu sai dai yan jam'iyya masu kati su fito su tsaya Allah ya su zaɓi ɗan takara. To dandan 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 kuma a wurin wasu.
Eh, lallai dandan dandan dandan, domin ko baka da, idan kana da tasiri akan wa'incan tsirari, to ba ka da tasiri akan kowane ɗan jam'iyya. Kuma duk mutumin da yake ɗan jam'iyya ne, za a ce wanda yake da halattaccen katin jam'iyya shi zai je wannan abun. To shi ma baka da hanyar da zaka hana mutane sai su karɓi katin jam'iyya.
To shine.
Dalili, yau in ka ce ka hana abubuwa in sun mutane su karɓi katin jam'iyya, to wannan rigima ne ta rage da kai da shugaban jam'iyya na sama. Domin ita jam'iyya kamar kasuwa ce, kullum su take a shigo ta.
Dama yawan mutane take
Yau yawan mutane take buƙata, yau kuma kana kore mata mutane. Don haka ake ganin kamar wani zargi shi ma da yake yawo cewa akwai wasu gwamnonin da suka haɗu suna nan suna ganin sai sun tabbatar cewa shugaban ƙasa in ya dawo bai sa hannu a dokar ba.
Dama.
Saboda suna ganin ana saka dokar.
Ai cewa ma aka yi majiyar da take fito da labarin zuwa suka yi suke taban alli da shi babban lauya na gwamnatin tarayya, wato Attorney General, ministan shari'a Abubakar Malami, kada ya lallashi shugaban kasa kada a sa hannu akan dokar nan kafin dai wannan burin nasa su ya karasa cika, a zo a yi zaɓe yadda aka saba, irin yadda suka saba wajen fitar da ɗan takara a jam'iyya.
ministan shari'a, Ni kuma sai nake ganin abin da zai wahala.
To
Abin da zai wahala.
Gwamnonin nan suka haɗa akan buƙatar su, mafi yawanci sukan ci nasara.
Amma
ko da abin da suka je da shi ya saba da ka'ida kuma ba shine abin da gwamnatin take so ba da farko, gwamnatin tarayya, daga baya saboda matsin lambar su da haɗe kai da suka yi sai kaga sun ci nasara. Abubuwa da yawa misalai sun faru irin haka a baya.
Haka ne.
Sun zo na farko, kaga idan ka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi harkar kuɗi
na ƙananan hukumomi, autonomy da ake kira.
yawwa, Kaga an yi magana ga matsayi na gwamnatin tarayya da yadda take fatan kuɗaɗen da ake turowa a cikin asusun haɗaka tsakanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi ya riƙa tafiya wurin ƙananan hukumomi kai tsaye ba tare da jihohi suna katsalandan ko taɓa wannan kuɗi ko sarrafa shi ta hanyar da suka ga dama babu sanin ƙaramar hukuma ba. Shi ya zama abin waɗanda ma suka yarda watakila suke yi kamar an ba wa ƙaramar hukuma da hannun dama, an zo an ƙwace da hannun hagu. Sai daga baya, kamar yadda wata majiyar ta ce, wasu daga cikin jihohin a ce kuɗi ya je ƙaramar hukuma, to shugaban ƙaramar hukuma, amma kai kuma ɗebo kuɗin nan gabaki ɗaya dawo da shi. Sai ka ringa rubutu takarda kana neman izinin abin da za ka riƙa yi, kai ka ce dai kan tuma aka naɗa. Bayan kuma a shi ma ana bayyana shi a matsayin zaɓaɓɓe ne, to shi kansa ɗin ya san cewar ba zaɓaɓɓen ba ne, tun da kaso mafi rinjaye inda zargi ya tabbatar zaɓen da ake yi na ƙananan hukumomi shi ma tamkar tuwo na maina dakan ɗaka shi ka ɗaka ta kaɗan bakin gado ko.
Haka ake cewa dai.
Shi abin da aka rubuta, mafi yawancin jam'iyyu masu mulki a jihohinsu zaka ga kusan cinye du suke yi.
Haka ne, wanda yake gwamna a jihar, to shine zai zaɓen ƙananan hukumomi.
ɗan tsirari ne Yawwa.
Amma dan uwa,
Bato irin waɗannan abubuwan gwamnoni sun sha haɗe kai su je su samu shugaban ƙasa su ce su yarda da kaza ba, kuma abin ya zo ya canja, kaga an zauna lafiya. Ya ce ba zai ƙara ba su ma bail out ba sai sun faɗi yadda suka sarrafa kuɗaɗen baya. Amma suka haɗe kai suka je suka same shi, ba su ba da sakamako na rahoton bayani mai kyau da hanyar da suka bi suka sarrafa waɗannan kuɗaɗe ba, kuma an ƙara ɗiba an ƙara.
Eh, an ƙara ba su ba.
Eh, ya zo an ce zancen tallafin mai in an cire ga abubuwan da gwamnatin tarayya za ta riƙe wa al'ummar ƙasa da shi. Sun haɗa kai sun je sun sami shugaban ƙasa sun ce su a ba su waɗannan kuɗaɗe, su suka san talakawansu, su suka san me za su masa da kuɗaɗe. Ta zauna. Wato idan ka kula da yadda abubuwan suke tafiya da tasirin gwamnonin cikin al'amuran mulki da alaƙarsu da gwamnatin tarayya, sai ka ce kamar wannan ma za su iya cin nasara idan sun zo sun bankara sun ce shugaban ƙasa kar ya sa hannu. Sai ga oke, to ai kawai sa hannu ne dai ko, to shikenan ba zan sa ɗin ba.
Amma ka san wani abu? Duk wannan magana da ka faɗa haka ne, amma akwai wani abu da shi shugaban ƙasan ya daɗe na ci mai tuwa ƙwarya, kuma ina ga hanyar da za a iya kawar da shi kai tsaye shine wannan direct primary. Ka san menene abun? Wannan magana da muka yi ta yadda suke wawure asusun Ƙananan hukumomi suke abin da suka dama da su, kuma su ciyamomin duk da su ma zaɓaɓɓu ne, amma ba sa iya magana ko su kai ƙara kotu ko waye. Dalili shine tun farko da yawwa, ɗauko ka aka yi aka kawo ka.
Su san rubuta su ake su
Amma idan ya zamanto kai ciyaman ka san cewa direct mutane suka zaɓe ka kai tsaye, da gwamna ya yarda bai yarda ba. Misali bari baka, akwai dan majalisa a nan Kano wanda ake targima da su a cikin wannan majalisun, wanda ya fito ya ce shi ya san ba gwamna ne ya bashi takara ba, a kotu ya karɓi takararsa misali. Kaga wannan yana takama da wannan, to babu yanda za a yi kuma zai tsaya akan daidai, Kuma yana ganin cewa ya kwaci yancinsa a wani guri, don haka ba kuma wani guri zai mai barazana.
Kuma zai tsaya akan daidai, ya rinka faɗin gaskiya ko ba a so.
To idan ya zamanto shugaban kasa aka nuna masa ga alfanun tun daga farko, wannan dokar aka yi ta ga inda za ta yi naso har wajen kawo al'umma ci gaba, ina tabbatar maka cewa zai sa hannu. Musamman wannan harka ta ƙananan hukumomi ta daɗe tana ci mutuwa ƙwarya, babu irin kamar yadda ka faɗa yayi a tabbatar da shi, amma tun da kana kamar yadda ka faɗa tasirin su shamomin da ba su da shi a gurin su gwamnonin da sai abin da suka gana masu ce musu saboda su suka kawo su. Yanzu kuma idan suka tabbatar cewa mu al'umma ne suka kawo mu kai tsaye, Ubangiji ne kawo mu ta hanyar al'umma kai tsaye, ba wani ne ya zo bankara ya kawo ba, to ina tabbatar maka cewa hatta da bankarawa da kuma waƙa cika tashi da gwamnoni suke a ƙasar nan sai an daina.
Da alama kam.
Za a daina shi.
Da alama amma fa hakan zai faru ne idan al'umma sun ba da haɗin kai wajen fitowa su yi zaɓen su kasa su tsare kuma saraka.
kuma kuma akwai abin Ba ma nan ba ne.
Idan har za ka naɗe hannunka ka koma gefe ɗaya a matsayin ka na ɗan ƙasa saboda wasu 'yan matsaloli da suke faruwa ka ce ka yi zuciya, to ka ba da ƙofa kuma na waɗancan matsalolin su zo su ci gaba.
Ai dan uwa, ba ma nan ce matsalar ba. Bari gaya ma ɗaya daga cikin takaicin talaka, mu talakan Najeriya. Yanzu misali wannan wata dama ce talakan Najeriya ya samu, kusan zan iya cewa zai fanshi abin da aka mishi ta hanyar ya fito ba magana delegate ba waye, amma abin takaicin wa'insu daga cikin 'yan siyasa kuma za su ɗibi talakawa, 'yan uwan wa'incan talakawan da suke da kishin a gyara ƙasa, sai su ba su kuɗaɗe su da makamai da kayan shaye-shaye, su kuma sai su hana wancan abu. To ka ƙarshe irin wannan abu in ba jami'an tsaro aka saka ba ingantattu wanda kuma ba ruwansu da harkar su dai su hana rigima, su hana tashin hankali, a tabbata an yi zaɓe. To shi kuma
To wannan kuma a nan gizo ke saka.
Eh, shi kuma a nan gizo saka.
Kana ganin muna da wadatattun jami'an tsaro a ƙasa da za a iya tura su ko ina da za a gudanar da irin wannan zaɓen kuma su iya bayar da tsaron da ake buƙata?
Za a iya yi in aka so, ka san gwamnati tana da ƙarfi sai
Ba wai in aka so ba. Iyasi na ƙididdigar adadin yawan jami'an tsaron da muke da su.
ba Ina babu.
Dukkan mu muna da ansa cewar babu.
Yanzu a Kano ma ga kiɗi jami'an tsaro na 'yan sanda guda nawa ne ga kiɗi?
To ka gani?
Misali.
Ai gaba ɗaya ma a Najeriya da jami'an tsaron 'yan sanda da na sojoji da duk wasu masu ɗamara.
Duk gaba In ka haɗa su dukkan su.
Gaba ɗayan su mutum nawa ne?
To ka gani.
Ka gani? Saboda haka idan ka yi la'akari da wannan, sai dai ka ce in ana son wannan abin ya tabbata, al'umma sun fito za su ba da haɗin kai, suna son za su yi tsaya su ne da haƙƙi na zaɓarwa kansu ɗan takara a kowace jam'iyya a matsayin su na 'ya'yan jam'iyya, to ana buƙatar kenan a yi abin kamar yanki yanki, shiya shiya.
Kamar yaya?
Misali a ce arewa maso yamma, duk jami'an tsaron da aka tanada za a zo a rarraba su ne a iya arewa maso yamma.
Na gane.
In an gama fidda gwani, zaɓen fidda gwani a arewa maso yamma, sai a ce a tafi arewa maso gabas, sai a zo arewa maso tsakiya, sai a tafi kudu maso gabas, sai a tafi kudu maso yamma, sai a irin waɗannan dai shiyoyin guda shida da muke da su a ƙasar nan, ka gane?
Ita ka san gwamnati ba ke faɗi ce, a ita tana yin hakan take za ta fito da za ta nuna duniya gazawar ta. Ai ke faɗi ce gwamnati.
To kuma ai ma bata nuna ba, duniya ta riga ta ga gazawar ai.
Eh, ta ai ba ita gwamnati ba ta yarda cewa ta faɗin ba, ita ta fi son da ita tafi a hakan a nuno su an watsa su ko ina ne a ce akwai su, akwai isassu. Da a ce irin tsari da muke
Zaɓe fa aka yi a Anambra. Iya 'yan sanda bayanai sun nuna cewar mutum dubu dubu aka ɗiba daga kowace jiha aka je aka.
Kaga kenan.
To an ce akalla 'yan sanda sama da 30,000 an jibge su a jihar. Zaɓe iya na gwamna jiha guda.
Guda ɗaya. Su ba da yanzu magani.
To sauran bangarori na ƙasar fa?
Shi ne su ba da yanzu magani. Ka san Abun ba ƙaramin yana da alfanu, akwai alfanunsa.
Ballantana inda ake fama da matsalolin tsaro. Kalubale.
Idan aka tabbatar da shi ya tafi daidai, to alfanunsa ya fi rashin alfanunsa.
In kowa iyar da ana so a yi gyaran a yi daidai din ba.
Kuma na ga maka, kaga an daƙile da ake waƙa cika tashi da kuɗi. Kaza an ce a gurin wai zaɓen fidda gwani ana fito da kuɗi, daloli ake rabawa. Duniya tana gani ana raba da mutane daloli, ba ma naira Najeriya ba, saboda a zaɓi wato iya ƙarfin kuɗin ka iya zama ɗan takararka. To kaga
To Allah ya kiyaye shi mu da irin waɗannan matsaloli.
Akwai matsala.
Karanta wa masu sauraro lamba na ɗan sakonnin nasu ko da guda biyu uku ne ko?
Eh, To lambar dai ita ce 09024414961, 09024414961. Wannan ita ce lambar da mai sauraro zai to mana da saƙonsa.
Na san watakila har sun fara turo saƙonnin, tun da ka san wasu da yawa sun riga sun
A tun yaushe ma. Wanda ya ce, salam, fatan alkhairi gare ku, hakika kuna ƙoƙari wajen tattauna abubuwan da ya damu al'umma na yau da kullum. Fatan mu gwamnati da jama'ar gari su dinga aiki da shawarwarin yanda ya kamata. Muna godiya, Lawan Garba na Maka Fage. To muna godiya da wannan sako naka. Wannan ma ya ce, assalamu alaikum, barka da asuba. Gaskiya yadda zaɓen Anambra ya gudana ya burge ni matuƙa da gaske, yadda mutanen Anambra suka yi fatali da duk manyan jam'iyyun suka zaɓi abin da suke so. Da fatan sauran jihohi za su yi koyi da mutanen Anambra. Daga Nazibi Ibrahim Galinji yake Madobi. To wannan dai sai yake ganin kaman ba zan iya cewa ta canja zai wai ta wai canja zani ake cewa. Ai daman gwamnatin jihar ce.
Shine dama ita ce jam'iyyar da take mulki.
Inda a ce wata jam'iyyar aka zaɓo sabuwa, za a iya cewa sun yi fitali da manyan jam'iyyu. Shi a gurin sa ne babban jam'iyya ba, amma su a nan barma ita ce babban jam'iyya.
To amma su a gurin su al'umma da suke irin wannan tunanin gani suke tun daga tasirin gwamnati mai mulki ta APC a ƙasa.
Eh, to haka ne.
Daga irin motsin kuma da aka yi na ɗimbin jami'an tsaron da aka je aka kai. Amma duk da haka al'ummar jihar sun ce APGA suke so kuma suka ƙara To wannan wasu shine yake ɗaukar hankalin su suke ba da irin waɗannan misalai.
Kuma suka zaɓe ta. Eh, haka ne To ga wannan na uku ya ce, salamu ne muku, barka da hantsi, mu da titin Dan Dinshe ya shafa, gaskiya aiki yana kyau. Ibrahim kayi wa gwamna albishiri idan har aka yi mana wannan titin. To wannan dai zaɓen wannan zaɓen rubutun nasa ne dai.
Ya har haɗe. Godiya suke so da watakila su ƙara kan aikin titin da ake yi musu na Dandin shi. Ka san aiki ne wanda mai dogon zango da aka ɗauki tsawon lokaci ana ta koke a kansa.
Shekara shekara.
Kuma an yi je ka dawo cikin aikin. Gwamnati ta zo a fara a ɗebe kayan aiki, a zo a fara a ɗebe kayan aiki.
To wataƙila kuna da
Daga cikin masu saƙonni yankin ma a jiya ayi akwai waɗanda suka ce abin da yasa ba za su yi saurin godiya ba. An saba yi musu je ka dawo, a zo a fara aikin sai kawai ba za a ƙarasa ba a ɗebe kayan aiki. To shi ne wai suke cewa in dai ba gani suka yi an kai ga malala kwalta an sata a sama ta gama an gama komai ba. To su ba su gamsu har yanzu fa. To shi ne kuma da ce ya kamata a kyautata wa gwamnati zato cikin lamarin.
Shi ne wani abin da ake cewa wai ana biki gidan suka ko ya ce wai magani a Ya salam, barka da hatsi, dan Allah ku miƙa saƙon gaisuwa ga Baba Ado daga Ibrahim Liman Muka Gezawa.
Gani a ƙasa.
To masha Allah, na tabbata ba yana nan yana sauraro. Salam filin barka da hantsi, a ƙara jan hankalin yan adaidaita sahu masu gudun wuce sa'a a wajen kai amarya, daga Usainu Malo Sani Mai Nage.
Ƙwarai ko suna yawan gudun wuce sa'a.
Eh, to wai kaga har da wani wayansu stickers da ke gani, wasu yan takardu an manna wai masu gayyata ka kai amarya waye, haka za a ga labari. Ni ba na ma kasa gane yaran me yake nufi.
Allah ya kyauta, lokacin ya mu ya ji Hassan Muleka sashen mana.
Eh, ina kaman abin da ya kamata mu yi kenan.
Kama sana'a Najeriya, zaman banza ba namu ne ba. Kama sana'a a Najeriya, da kishin zuci a zuciyarmu. Sai ka ga ƙarti na yawo a titi, ba akali ba tattali ba, kama sana'a ya fi kyau a bari yawon banza a titi. Ko da ‘yan kasuwa ma, su ma masu saye su saida, sun ka sayar su sayar su ci riba, kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da su ba.
Mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan tattaunawa game da rawar da ƙungiyoyi na kasuwannin sayar da wayoyi ke takawa wajen daƙile matsaloli da suka danganci satar waya da ma kuma Inganta harkar sana'ar sayar da wayoyi a faɗin jihar Kano. Bakinmu da muka gayyato akan wannan maudu'i a zauren namu akwai Kamar Rabi'u Nuhu Sa'id, tsohon sakatare ne na kasuwar sayar da wayoyi ta Beirut, yanzu kuma mai takarar neman zama shugaba. Sai kuma Alhaji Ashir Yusuf Yakasai, guda cikin 'yan kasuwar da suke takarwa wajen saita al'amura, kuma ɗan takarar zama PRO a shugabancin ƙungiyar wannan kasuwa ta Beirut. Muna muku barka da shigowa, Kamar Rabi'u Nuhu.
Yau barka dai.
PRO, ko kuma in ce mai neman takarar zama PRO ko? Muna maka barka da shigowa. To, bari mu fara da Kamar Rabi'u Nuhu. A baya-baya muna da matsaloli da yawa na in aka ce an samu matsala, wani ya rasa wayarsa, faɗuwa ta yi ko a'a sacewa aka yi, to akwai zargi mai ƙarfi cewar mafi yawanci ire-iren ku 'yan kasuwar sayar da wayoyi da ku ake amfani wajen batar da ire-iren waɗannan wayoyi a neme su a rasa, ta hanyar yi musu abin da kuke kira flashin ne da ko waɗansu abubuwa masu kama da haka. Wanne irin rawa kuka taka a mataki na kasuwar kuma kafin watakila abin mu ji ko zai yi yaɗo zuwa sauran bangarori da su ma ake da irin waɗannan sana'o'i domin kawo tsafta cikin harkar? Wace rawa kuka taka don ganin irin wannan matsala ta satar wayar jama'a ta kawo ƙarshe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraron mu a daidai wannan lokaci ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kai tambaya dangane da matsaloli, kullum abin da ake ta fama kenan, musamman abin da ya shafi harkokin siya da siyarwar wayoyin tafi da gidanka na handset. So alal hakika shi shugabanci abu ne wanda Allah yake ba da shi ga wanda ya ga dama, a inda ya ga dama, a san da ya ga dama. So kuma duk inda aka ce ga shugaba, ana buƙatar jajircewa, ana buƙatar abin da yake na sadarkawa da kuma nutsuwa da faɗaɗa tunani yadda za a kawo abubuwan da zai zamanto cewar an ɗora mutane akan layin da ya kamata. Kamar yadda kai tambaya dangane da wannan tambaya, kullum kamar yadda ma'aikata suke faɗi shine in babu mai siye, ɓarawo ba zai sato ya kawo ba. Tunda shi ɓarawo in ya sato, in ya san ga inda zai je ya siyar, to ba zai fasa wannan al'amura da yake ba. Amma in ya san in ya sato babu wanda zai je siyarwa, to ai ya san satan ma gwara ya haƙura ya je ya nemi abin yi. Kuma alal haƙiƙa ita wannan sana'a ta hada-hadar wayoyi sana'a ce wacce ta tara ɗimbin matasa, wanda ta kai ta kawo yanzu kamar a misali kasuwar Beirut Road, zaka samu babu shagon da zaka shiga babu mai digiri a cikin wannan shagon. Dan akwai wani yaro da na sani ma, yaro ne ƙarami, ko auren fari bai yi ba, yana da digiri guda biyu, ya yi digiri kuma ya masters. So kaga duk irin wannan bai tsaya tunanin cewar sai gwamnati ta bashi aikin yi ko sai ya sami aikin yi na gwamnati ba, ya to cikin kasuwa domin ya zo ya rufa kansa asiri, tunda kasuwa kusan arzikin duniya kaso 99 na arzikin duniya yana cikin harkar kasuwanci. So za a ga matasa mafi yawanci yanzu dan an yi digiri ba wani tsayawa wani dogaro cewar sai an tsaya neman aiki, ana ƙoƙari a shigo cikin wannan sana'a, musamman sana'ar siyar da wayoyi, wanda alal hakika sana'a saboda yadda ta tara ɗimbin matasa, shi yasa shi kuma matashi kullum ana ƙoƙarin a saita kwakwalensu ne ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. So kaga kenan ita sana'ar idan baka tsaya ka sa mata wasu ka'idoji da abubuwa ba, zai zamanto cewar ana yin ta ba yadda ya kamata ba. Musamman kamar wannan tambaya da kai na cewar matsaloli na siya da siyarwar wayoyin sata, zaka ga wata wayar misali kwacenta aka yi, an yi kisa ma, wata wayar an yanki mutum, wata wayar an haura gida, wata wayar fashi aka yi, wata wayar misali kidnapping ma aka yi, ga sunan abubuwa iri daban-daban.
Kuma ana kawo muku su?
Ana kawo su wasu kasuwannin. So amma a matsayi na shugabanci da muka gudanar, sai muka ga cewar ya kamata mu tsaya mu faɗaɗa tunani. Duk doka da za mu fitar a matsayin kasuwar Beirut Road, to ya kamata mu jan hankali ga ragowar kasuwannin su ma, domin a zo a haɗu tare, a gudu tare, a tsira tare. So kuma akwai ƙungiya da muka kafa ta jihar Kano wacce ake cewa MAFSA, wanda muka yi ƙoƙari abubuwa kamar misali matsalolin nan da kai magana na siya da siyarwa, muka je muka gana da kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin kan cewar ga kudurinmu, muna so a tsaftace wannan harka, kuma ɓata garin cikin mu za mu yi ƙoƙarin bayyana su domin hukuma ta ɗauki matakin da ya dace a kansu.
Kun san ɓata garin Cikin nakun maki.
Ai akwai ɓata gari duk inda kake, ai ba za ka rasa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, ba a rasa irin dan abin da ba a rasa ba nan da can haka. So a lokacin kwamishinan 'yan sanda ya ba da shawarwari daidai gwargwado cewar ga abubuwan da ya kamata a ce an zayyana su, wanda misali in an zo siyar da waya, tunda waya akwai wanda zaka samu yana amfani da ita, matsala za ta iya kama shi ko ta rashin kuɗi ko ta wani abun nan, zai buƙaci kuɗi zai je siyar da ita, tunda wasu sun ɗauki waya ma yanzu a matsayin kadara. Wani ya samu yan kuɗaɗensa, maimakon ya basu sai je sai waya a matsayin kadara, wanda in ya samu matsuwa sai je siyar da ita. Wani kuma a'a, faraga ce ya samu yake so ya canja wannan waya. Misali yanzu yana amfani da wannan, an kawo sabuwar wani sabon model haka wanda yake ganin cewa ya kamata ya canji, to zai zo da wannan tsohuwar tasa ya bare ya ciko. So akwai abubuwa da dama wanda ka iya sawa a sami waya wacce take fair use kenan. So bisa ga wannan sai aka ce to ya kamata a fitar da ka'idoji da tsare-tsare. In dai mutum ya zo siyar da wannan ita wannan fair use din, to ya kamata a ce ta cika wannan sharaɗai kafin a shi mai sana'ar siyar da wayar ya siyi wayar da take fair use a hannun wanda ya zo da ita. Wanda ɗaya daga ciki aka ce ya kamata mutum ya zo da kwalin waya, ya zo kuma da receipt ɗin waya. Idan ya zo da wannan abubuwa, to in Allah yadda ya wayar ta cancanci a siye ta. An san cewar babu yadda za a yi mutum kwali da receipt ka zo da shi kuma ba naka ba. So shi ma shugaban hukumar a ma'aikata wato DSS, shi ma mun zauna da shi, ya ba da makamancin irin wannan shawara. Sai ya zamanto cewar mun fitar da abin duk kasuwanni aka rarraba cewar ga doka da ka'idoji, duk wanda kuma ya tsallake wannan abun to ya je dan kankin kansa, in wani abu ya biyo baya to shugabanni ba za su bi shi ba. Kamar a matakin Beirut Road, alhamdulillah yan kasuwar sun ba da haɗin kai wanda sun bi wannan umarni da dokoki da muka sanya musu, wanda ta kai ta kawo ma a matakin ƙungiya sai muka fitar da kamar receipt da sunan ƙungiya kan cewar idan mutum ya siyi waya ko kuma zai siyi waya, in ta cika wancan ka'idoji, to in ya tashi siyar da ita ga receipt nan na ƙungiya, sai ya rubuta receipt wanda zai siyarwa. Kaga misali in wani abu ya ji ya dawo, ƙungiya za ta duba record din na wannan receipt da ta bayan nata, cewar idan aka duba za a ga cewar waya ta cika wannan ka'idoji kafin a sayar da ita. Kaga kenan duk irin wannan abubuwan ko a wajen ma'aikata za ka samu kasuwar Beirut tana da sauƙi na cewar a complain na cewar ana kawo kayan sata ko wani abun nan da sauransu, wanda ta kai ta kawo masu harkar flashing da sauransu da software, in ka kawo musu za su tambaye ka ina kwalin waya. Ba za ma a yi ma harkar software ba sai abun nan. Misali akwai wadda za ka samu mutum yana amfani da ita ya manta security da yasa za ta shiga lock kenan, to in ya zo a yi unlocking ɗinta, su kansu masu downloading din da sauransu aka ba su umarni kan cewar ga ka'idojin da mutum ya zo da ita, tunda wani wayar sata ce ko kuma wani abun nan makamancin irin wannan, zai zo da ita ya ce a masa unlocking. So kuma za a ga idan aka unlocking din, in ta fada misali jami'ai bincike ya biyo ta kan wannan abun, sai ga shi kansu wanda ya unlocking wayar ya fada cikin wannan jagwal din. So su ma da aka ba su ka'idoji da abin nan da suka kiyaye din, in dai mutum zai zo abin da yake na flashing ko unlocking, sai sun tambaye shi ina receipt din, ina kwalin, sai ka nuna tukuna sannan za a abin nan. Dan bana manta akwai wani kamfani da shi ma wani ya kawo gyaran, ya kawo a masa gyara, sai kamfanin suka ce to gaskiya ba za su karɓi wannan abun ba, dole sai ya zo da kwali. Sai ya ce to ya yadda a je a fara aikin, amma zai kawo kwalin da ka ba. Sai suka ce masa to in ma fa an yi gyaran ba za fa su bashi ba sai ya kawo wannan kwali. Ile kuwa daga baya sai gashi al'amari ya biyo kan cewar wayan nan ba tasa bace. To inda Allah ya taimake su sai suka zo muka haɗu gaba ɗaya da shugabanci aka yi bayani, suka faɗi cewar sun faɗa masa sharaɗai da ka'idoji akan cewar sai ya kawo kwali da receipt sannan za a yi aikin wannan waya. To kuma ya basa akan cewar zai kawo kwali da receipt din a ci gaba da aiki. To su ma luckily enough ba su fara aikin wayar ba, sun ajiye ta tukuna sai ya kawo shaidar cewar ga kwali kwalinsa ne sannan za su yi aikin da ya kawo musu.
Da kanka ka ambaci kalmar jagwal.
Na'am.
Wadda shine masu nan da wasu daga cikin 'yan kasuwa irin ku suka sama irin wannan harka ta sayan wayoyi, yin ta dai kamar ta gurɓatacciyar hanya.
Na'am.
A baya ka ce ga mataki da kuka ɗauka na haɗin kai da jami'an tsaro da kuma ƙuduri ma na tona ko fallasa waɗanda suke ƙoƙarin ɓata muku ita wannan sana'a.
Na'am.
Akwai waɗanda kuma sukan yi gaban kansu ba da sahalewar ƙungiya ko sanin shugabanni na wannan kasuwa ba, su je su aikata ire-iren waɗannan abubuwa.
Na'am.
Akalla mutum nawa ne waɗanda suka tsallake ka'idar ku kuma kuka je kuka kai wa hukuma ƙararsu cewar sun shiga cikin irin wannan abu da kuke kira jagwal, ƙarshe ta kwaɓe?
To ai kamar yadda na gaya maka, harkar yanzu ta tara ɗumbin matasa ne wanda suke masu ilimi. Don haka mu a matakin gaskiya kasuwar mu ta Beirut Road, alhamdulillah, tun lokacin da muka zo muka gabatar da wannan ƙudurruka namu da kuma tsare-tsare, ba mu taɓa samun Abin da yake na irin wannan ba. Sai dai kamar yadda na gaya maka, abu ne kana yin sa ne, kana fitar da doka ne domin kai hange me zai je ya zo. Misali, laifin wani yana iya shafar wani. Yanzu harkar waya, idan aka zo aka yi tracking, sai ka samu mutum 20 sun tsinci kansu a cikin wannan yanayi na jagwal din. Kuma kamar yadda kai magana karmar jagwal a mataki, kamar a Hausance su 'yan Nijar sun ɗauki jagwal kamar abin da za a yi na musaya.
Cinikayya.
Cinikayya kuma a yi musaya. Misali, kana da sabuwa, ka zo ka ba da tsohuwa ka karɓi sabuwa, to an yi jagwal kenan. To kuma a munan a mataki wani in ya ji kamar jagwal yawwa Su abin da suke kallon jagwal kenan.
Su 'yan Nijar su ne suka ɗauki wannan kalma. Na'am, ma'anarta kuma kenan.
Ma'anarta su a wajen su.
To amma a gurin mutanen
So amma a wajen mutanen mu a nan, wasu aka ce jagwal suna kallon kamar wani abu ne wanda ka iya kawo tashin hankali da rashin zaman lafiya. Haka to shine misali a su kamar yadda na gaya ma, matasanmu masu ilimi ne aka mafi yawanci aka tara a cikin wannan kasuwa tun lokacin da aka gabatar musu da kuduri ga abin da ya kamata su kiyaye, sai waya ta cika ka'ida kaza da sharuɗa kaza sannan za ku siye ta. To kamar yadda na faɗa maka, abin yana yin iya yin nasu. Misali, ka san wani da a kasuwa kaza yake, yana zuwa ya sai sababbin wayoyi, kuma yana harkar ɗan in tsohuwa ta samu ya siya ya kawo. So akan ɗan samu wani abu idan wani abu ya faru a wata kasuwar ta can ta daban. So shi wannan ɗan kasuwar da yake zuwa wannan kasuwa sai iya ɗauko misali sakan ɗin waya ko sabuwar ma ya zo ya kawo, kuma sai ya ga daga baya kana kallon ɗan uwanka ne ɗan kasuwa, ka san ta iya yiwuwa yayi wancan duk dogon binciken kafin ya abin nan, kawai da ya zo zai ce maka shi shine garantan wannan waya, in wani abu ya je ya dawo ka neme shi. To kai kuma kaga a matsayin wanda kuke misali kasuwanci tare da shi, yawa ka yadda da shi, ka san ba shi da wani abun nan, zaka iya abun nan. To ta iya yiwa wani a samu wani akasi makamancin irin wannan, kamar yadda na gaya ma shi jagwal na waya, kamar ni a Hausan nan da na ɗauke ta, jagwal in ya faru irin na wannan, sai kaga ta haɗa mutum sama da 20 ma, wane ya siya daga wane, wane ya siya daga wane, wane ya siya daga wane, wane haka a haka a haka.
Wataƙila duk ba a kuma tabbatar da sahihanci na waɗannan ƙa'idoji.
Alhamdulillah, ba tabbatar da sahihanci ba, sai ga misali ta haɗa da wani haka a cikinsu da sauransu.
Baran je ga Alhaji Ashir Yusuf ya kasai. A matsayin ku na waɗanda kuka daɗe kuma a cikin kasuwar, wace rawa ku kuma kuka taka wajen taimakawa shugabanci dan a tsaftace ita wannan harka?
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda tsohon sakatare ya maka bayani wurin cewa ko da yaushe ita wannan kasuwa tamu akan shelanta wa mutane gurin kiraye-kiraye da aka yi. Kasantuwar in ka duba ita a kasuwar Beirut a dunkwal take, wanda kusan tsayin ta ma gaba ɗaya ba zai kai kilomita 1 ba. To hakan ya saka kusan kowa ya san kowa, kuma akwai tsari da ake yi wanda kamar akan magana da kuke ta furcin jagwal, zaka tarar da yawa mu 'yan kasuwanmu kusan abin sai dai a ce a kakara aka ɗauke shi, saboda kasuwar tana da tasiri ne gurin gudanar da kasuwancin sababbin waya. Kusan mu Allah ya azurta mu da kusan kowane kamfani ma da ya zo jihar Kano gurin sai da waya zaga a Beirut take. Kuma in ka duba inda tsare-tsaren kasuwar suke, ita Beirut ita ce uwa, wanda da yawa ita ce kusan farkon kasuwar ma da aka fara gudanar da kasuwanci a arewacin Najeriya ma na waya. To hakan yana baya tasiri, zaka tarar dama mu Allah ya sani ba mu da irin wannan rigime-rigiman, akasari sun fi faruwa ne
Tunda mafi yawanci daman sababbin wayoyi kuka fi ta'ammali da su.
Kuma ba wai ba a yin sakan ɗin ba ne, kamar yadda na gaya ma, kusan duk kusan wata waya da katar da ita sakan a cikin wannan kasuwa, kusan 70% zan iya ce maka sos ɗinta ma na farko a cikin kasuwa yake. Bi ma'ana Yawwa, dalili ya saka ko mutum ya zo ya canja ko kuma wani dalili makamancin haka ya sa ya dawo da ita.
Asalin ta anan aka siye ta.
Shi yasa muke da ƙarancin samun irin wayannan abubuwan. Sai dai kamar a irin rigar amincin da ya gaya maka, akan samu irin wannan abin ya zama ya shigo, tunda ɗan kasuwar waya kowa zai iya zuwa, musamman kaga muna da harkar gyara, wani dalilin gyara waya mai irin wannan matsalar za ta shigo. Duk da dama ko a irin yanzu a kwanakin nan akwai yanda tsari da aka yi wanda su masu irin harkar software din suka fitar, cewa idan ka zo da waya duk yanda ka ce da su irin kusanci sai sun karɓi details ɗinka, sunanka da adres ɗinka, sannan kuma da number wayarka da ranar da ka kawo aikin wannan waya. Sannan waya tana da irin wannan sirrin bayanai kenan nata na shaidu wanda da su ake irin wancan tracking gurin gano waya mai matsala din.
Wadda ta zama da akwai wani shuba na samunta. To ga idan akwai irin wannan tsarin, shi wanda yake zuwa da wayar sata, wata Allah wani Allah ma zai yi jinkirta ko jin shakkun zuwa wancan, domin in ya je ba zai samu abin da yake so ba. To wannan duk irin kiraye-kiraye kenan da ake yi ke a kowane mataki a koyaushe.
Ku kuna daga cikin waɗanda kuke taimakawa a yi tracking ɗin wayar wani in an sace masa kuma a kasuwar ku ya siya?
Muna daga cikin wayanda muke sai da waya, kuma kamar yadda na gama, kowane bari wannan mukan sai da sabo ko muna sai da wannan saka.
Mutum ya zo ya sai sabuwa, sai ya zama ya tsinci matsala, an sace masa ita ko an ƙwace masa, an tare shi an ƙwace. A kasuwar kuna da wani tsari na taimakawa wanda ya zo ya saya a bi masa diddigin inda wayarsa take?
Yawwa, to a wannan gabar alhamdulillah, kasantuwar muna da alaka ta kusa-kusa da ma'aikata da suke wannan, kuma in ka duba aikin aishi na ma'aikaci ne, aikin tracking. Saboda haka dai akwai hanyar da za mu haska mutum ta inda zai je ya shiga wannan al'amari a masa. Iyakaci dai abin da muka sani a kungiyance, tunda muna da kyakkyawa alaka da hukuma, idan irin wannan ta taso, to shi su hukuma sukan zo su tuntuɓi ƙungiya ko kuma mu da muke kiraye-kiraye a kasuwa kan irin wannan abun gurin nemo wannan mutum da wannan al'amari ya faru da shi.
Kasuwar nan taku ta Beirut akalla ta kai shekara nawa da kafuwa?
Gaskiya a yanzu ana mata tunanin kusan shekara 22 kenan.
To tsawon shekara 22 ba labari na wasu manyan kisa-kisai na matsala irin wannan da za ku iya bawa mai sauraro don su zama izina ga 'yan gabas san cewar eh lallai fa ana samun irin wannan matsala, kuma in an samu ga yadda ya kamata a yi a balle?
Eh, to gaskiya irin wannan
Ko kai baka yi tsawon shekaru a kasuwar ba To.
Na daɗe. Irin wannan manyan kyasa-kyasai kusan gaskiya ita wannan kasuwar ba ta taɓa ritsawa ba. Saboda kamar yadda na gaya ma ya Eh, irin wannan mafi tsauri ne, ba za ka ce babu irin ƙananu ƙananu, amma mafi tsauri irin wannan kyasa-kyasai, gaskiya kasuwar Biro ba ta taɓa santa.
A tsawon wannan shekarun. To watakila a mataki na shugabanci, ban sani ba ko kamar ku kun taɓa samun kanku a irin wannan.
Eh, to ka san akwai abin da zai taso, wani abun shugabanci baya buɗa shi a riƙa gaya wa mutane, saboda kaya ya zamanto ya kawo tashin hankali a cikin jama'a. Mun taɓa fuskantar ƙalubale makamancin irin wannan. Akwai wasu ma'aikata da suka riƙa zuwa daga Abuja, kawai sai su zo kusan kamar kaji a cikin keji haka, kawai ka zura hannu ka danko wadda za ka danko ka zo ka yanka. To kusan abin da suka riƙa yi kenan, sai su zo cikin kasuwa kawai wani tudu wani gangare, sai sun samu information din wani wanda misali yake dan mu'amala raka sakan haka da sauransu, sai su zo su damƙe shi kawai, sai su tafi da shi, sai su je su aji. Abu na farko da za su fara tsoratar da kai shine sun zo wannan jiha daga Abuja, kuma su jihar nan da suka zo da ya answerable to IG kai tsaye. Da haka wani ba za su ji umarnin CP ba, umarnin da za su karɓa kawai daga sama ne. Sai bayan sun sa maka wannan shubhar a cikin ranka, sai kuma su fare maka bayani, to akwai taro da aka yi, mataimakin shugaban kasa ya ji an sace masa waya, wani abu makamancin irin wannan. To duk in suka jefa maka wannan tsoron, sai su ce to yanzu da Abuja za su tafi da kai. So lokacin da suka zo, mun samu wannan kes din a cikin kasuwanmu, suka kama 'yan kasuwanmu kusan
Kuma suna ba da hujja ta cewar ga wayar da aka sace din kuma an gano a gurin ka take kuma?
Ai, Babu hujja, kawai su kawai gashi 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 za su karanta maka wani abu makamancin irin wannan. To in suka jefa maka wannan tsoron, kawai sai a fara magana, to yanzu Abuja za a tafi da kai. To kai kuma ka san al'amarin mutanenmu, duk lokacin da abu ya shafi da jami'an tsaro, maimakon a tsaya a duba a ga me sahihancin abun ya yake, in ma ya kasance cewar ka aikata din, to ta ina za a bullo, ta ina kuma za a magance shi. To wani kawai abin da zai ma fara magana shine kawai shi baya son a ɗauki tsawon lokaci, kawai a yi a ƙare yanzu. Magana yake ta ya ɗauki wani abu ko ya ba ma'aikaci shi ya sallame shi, dai baya so a tsaya a bata masa lokaci.
To in dai ciki da gaskiya, ai Bahaushe ya ce wuka ba ta huda Me yasa wasu daga cikin jama'a ta ko sun san ba su da wani laifi mai kama da abin da aka zayyana musu kuma za su fara irin wannan tunani?
To wani ko cikin Ai na gaya ma, wannan ɗabi'a ce ta al'umman musamman Hausawa. Wani in aka tsaya ba zai tsaya ya jajirce akan abin da yake na haƙƙinsa ba. Kawai shi ya fi so lokacin da abu ya faru a lokacin take yanke kawai a yi a ƙare wannan abu. So a lokacin muka ji aka yi ta maganganu, kawai suka fara magana za su tafi Abuja. To wasu daga cikin wanda aka kama din sai suka fara kamar su dan Allah a taimaka a magana da ma'aikatan nan, kawai su ku abin da za a sallama. So kuɗin da ma'aikatan suka faɗa tamkar masu harkar nan take kidnapping ne, a ce an kama mutum sai an biya kuɗin fansa. So da muka ji abin haka, sai muka magana da wani, sai ya ce kakka damu, duk abin da suka faɗa a ba su, amma daga baya insha Allah wannan abin da suka karɓa sai an da shi.
So haka bayan sun yi na farko, suka yi na biyu, sun ji daɗi, suka riƙa suka addabi jihar Kano. In sun ji wannan kasuwar yau, gobe su je wannan kasuwar. A time din bana manta, ba wai alfahari ba, ba cika baki ba, ni na fara jagorantar to ya za a kawo wannan ƙarshen al'amarin nasu. Na zo na samu wani ɗan jarida, muka yi magana da shi, ya ce to za ka iya cire tsoro? Na ce ai dama a sha'ani na shugabanci ba magana tsoro, magana tsoro ma ajiye shi gefe ɗaya. Ce to shikenan, ka ji za a yi magana, za su kira ka, kar ka ji wani tsoro, ka ji kuɗaɗen da aka karɓa na wani shi ma da aka zo aka kes, za su da shi, za a bayan. Na ce an gama. So a time din muka ji suka yi mamaki wa aka kirawo, aka kira su ake musu wannan magana. Sai na ce ni ina ruwana, ni dai kawai ga abin da aka bani umarni. So a ƙarshe in takaita ma zance, da muka sa su a gaba da rubuce-rubuce ga abin da suke na zalunci, shi wannan wanda yake jagoranta ake zo ake wannan al'amarin a jihar Kano sai da ya rasa aikinsa. Wanda a matakin jihar Kano shi ma akwai wasu da aka ƙara samun irin wannan, kamar yadda na gaya ma, abun yana iya faɗuwa ba wai akan sakan kare ba. Wata wayar za a kawo maka ita sil, za a ga sabuwa, a kawo maka ita da receipt, amma kuma daga baya sai ga wani abu makamancin irin wannan ya taso, ko misali an shiga gida an je an yi fashi, za a ga an to da kwalin wayar da receipt ma haka, wa irin wannan abu. Sai ga kuma daga baya bincike in ya bincike wani abu makamancin irin wannan ya cross. So akwai wani da ya taso tun daga can jihar Kudu, ya zo ya ce shi fasto ne a can, yadda ya karɓo kayan, shi fasto ne na coci, waye za a sai waya waye waye. Suka je aka amince mai, aka tafi da yaron shago. Da ya je kawai da ya shiga wani gida ne, da ya shiga tana a shi mai hanya biyu ne, sai ya balle ta can. Kawai da ya tashi sai ya yo Kano da wayoyin. Sai da ya zo ya siyar, da ka ba da bincike bincike su kuma can kasan mafi yawanci akwai wani software na pastry da ake amfani da shi. Duk kayan da ka siyo zaka shigar da shi cikin system, ba na ka tsaya kana wahal da kanka wai cewar me nake da shi a ƙasa, nawa na samu. A'a, shi wannan software duk zai fitan ma da komai, in dai muddin ka shigar da bayanan duk kayayyakin da ka siya cikin wannan system din, insha Allah abin da ka siyar zaka shigar a cikin kwamfuta, abin da ka siyo shi ma zaka shigar. To in ka tashi kawai duk za a ga riba ka da komai duk zai fitan ma. So wasu sukan amfani da wannan daman. Akwai kamar abin da dan uwa abin abokin tattauna yake faɗe, IMEI na waya, wasu sukan ɗauka sai su ajiye shi duk shi ma a matsayin record, wanda wannan IMEI din shine kamar lambar da ake amfani da shi wajen yin tracking haka da sauransu. So bayan da ya musu wannan dabara ya karɓo wayoyin, sai suka yi amfani da wannan abin suka ba ma'aikata, suka je suka yi complain ga abin da aka zo aka yi musu, ga abin da aka zo aka yi musu. So kuma da aka yi tracking din tun daga wannan jiha ta kudu, sai aka gano an kawo wayoyin Kano, an zo an siyar da su. So kuma a lokacin mutum ya zo da sababbin wayoyi.
Kuma a Kano ɗin kasuwar ku aka zo.
Kasuwar mu aka zo, an zo an ya kawo sababbin wayoyi. Kaga sababbin wayoyi ai ba za a kawo wani abun nan ba. Da ya tashi sai ya zo ya samu wani dan kasuwan mai ce ya kira shi a waya, ya ce ai tun daga Sabon Gari aka bashi number wayarsa, ya zo ya same shi, waye shi fasto ne, an bashi gift ne a coci, waye waye da sauransu haka. Na haka gashi da Allah ya zai siyar da wayoyi. To shi kuma ya ji ai ya ga fasto ba zai zo ya karya ba, kawai ya aminta da shi, har da bashi ID card ba, aka yi photocopy na ID card aka yi kuma ya siya ya tafi. To wanda aka sayar da waya yana amfani da ita, sai jiya an tracking ana neman sa. So ma'aikatan da suka zo daga can suka zo suka yi binciken su, aka yi recoverin wayoyin guda biyu suka karɓa. To yayin wajen yanayin tafiya shi ma sai suka zo da wani abu na san rai. Kuma ka san dama a sha'ani da tsari na shugabanci, duk abin da kaga zai cutar da al'umma to dole ne ka tsaya kai magantu, duk inda za a je ma a ji duk abin da za a faɗa a faɗa. Suka zo da wani magana na kan cewar sai an ba su wani maƙudan kuɗaɗe kuma na abin nan. Muka ce a zo a karɓi wayoyi, wannan ba su ji raɗaɗin cewar karɓar wayoyin kuma sannan a ce sai an abin nan. So a lokacin dai wani a cikin ma'aikatan har da zagi na da waye da sauransu, na ce duk kai ka gama, ni na san ta inda zan bullo maka. To shi ma da aka yi kiki kaka a ƙarshe har kotun ma'aikata zai da muka ci na wani babban waje da yake a nan jihar, bana so raka kama suna ne dan kai ya zama to abin nan. Muka je muka shigar da korafi cewar ga abin da ya faru, kuma gashi muna ganin cewar yan kasuwan mu a bisa ka'ida suka siya wannan abubuwa, kuma ga abu. So dama kuma information in irin wannan in ya samu, mukan ƙoƙarin sanar da raguwar kasuwanni cewar ga abin da yake da akwai, ko da wani abu makamancin irin wannan zai kuro su. Da Allah ya taimaka shi wannan yayi abin ya ji daɗi, ya zo ya yi a Beirut Road, sai ya ƙara samu wayoyi sababbi irin wannan, sai ya zo kasuwar Farm Center zai siya. So a lokacin dama a lokacin akwai shugabanci da kuma abokan mu'amala da an sanar da su.
Kuma dama an riga an sanar da su labarin.
Suna jin wannan abin sai suka kira, suka ce to ga wani ya zo da makamancin abin da ya zo ya aikata a Beirut Road, zai sayar da wayoyi maka wani abu makamancin irin wannan, ya kuke? Muka ce a zaunar da shi. Ana zuwa ko aka tabbatar shi ne. Daga nan sai police station na Farm Center, daga nan sai Sai state CID.
Masu sauraro, in kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Banza ba namu ne ba. Kama sana'a a Nijeriya da kishin zuci a zuciyarmu. Sai ka ga ƙarti na yawo a titi, ba akali ba tattali ba, kama sana'a ya fi kyau a bari yawon banza a titi. Ko da ‘yan kasuwa ma su ma.
To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, kamar yadda kuka ji, muna tattaunawa ne game da rawa da kungiyoyi na kasuwannin sayar da wayoyi ke takawa wajen daƙile matsaloli da suka danganci satar waya ko sayar da wayoyin sata da ma inganta harkar sana'ar sayar da wayoyin a faɗin jihar Kano. Bakin da muke tattaunawa da su sun hada da Comrade Rabi'u Nuhu Sa'id, tsohon sakatare na kasuwar sayar da wayoyi ta Beirut, wadda yanzu yake takara ta neman zama shugaba. Sai kuma Alhaji Ashiru Yusuf Yakasai, guda cikin 'yan kasuwa da suke taka rawa wajen saita al'amuran kasuwanci, wadda shi ma a yanzu yake takarar zama PRO na ƙungiyar shugabannin wannan kasuwa ta Beirut. Barin kuma ga Alhaji Ashiru Yusuf Yakasai. Kaji abin da Comrade ya faɗa a matsayin shugabanci a baya, irin gwagwarmayar da suka riƙa yi. Ku ne kusan za mu iya cewa duk da su ma suna taɓa kasuwancin, ba iya shugabanci kawai suka dukufa a kai ba. Amma kusan ku da babu nauyin shugabancin a kasuwa akan ku, za ku fi shiga kunga-kungar hada-hadar wayoyin nan. Irin wannan misalin da ya bayar, baka da wani misali mai kamanceceniya da shi ma zai iya zama izina ko darasi ga sauran abokan mu'amalar ku ta fuskar irin baki da suke zuwa su sayar da waya mara tabbacin inganci da cewar lallai ba ta sata bace?
Eh, akwai kam. Alhamdulillah, a wannan gabar akwai abin da zan iya tunawa da shi da ya taɓa faruwa kusa-kusa ba ma nesa ba, wanda akwai wani lokaci da duk da kaji da ma na gaya maka cewa akwai tsari da ake fito da shi da su masu irin wannan hada-hada sukan san juna, sannan da samun information na abubuwan da suke sayarwa, ma'ana recording na duk wayoyin da kai oda daga waje ma za ka ajiye details ɗinsu saboda jiran takwana makamancin haka.
Ko masu hada-hadar kenan.
Yawwa, masa saboda ba ma irin wannan ko ba don irin wannan shuba ta shata ba, zai iya yiwuwa ka sai da waya, idan baka da record ɗinta wani al'amari zai iya shigowa ko a canja ma a dama ita a ci tana da matsala. To irin haka sai ka zama kana da full details ɗinta a zaune a ajiye a shagonka. To akwai abin da na tuna kamar da na gaya maka, akwai wani lokaci kusa-kusa nan ba baya ba da wata kabila ta taɓa shigo da waya wadda wayar darajarta ta kai 700,000 a wancan lokacin. Ta zo da ita sabuwa sil kamar yadda ake sai da kowace irin waya, kuma original, ba wani layi na wata waya ba. Ta zo ta ce za ta siyar, kamar yadda na faɗa darajar waya ya kai 700,000. Haka ya sa shakku a zukatan mutanenmu na kasuwa, kowa yana ba zai siya ba, zai siya ba, zai siya ba. Shikenan ana haka, ni na zo gurin na tadda wannan magana, sai na amfani da dabarunmu na 'yan kasuwa da muke, tunda mun shiga jikin shugabanci, muna kuma jin shawarwari da suke bayarwa cikin irin dabarun da suke ba mu gurin mu fara gano wani abu da yake da alamar tambaya a kai. Saboda haka sai na amfani da irin wannan tunani wurin cewa wannan wadda ta kawo ya zan sai wayarta kuma zan ba ta kuɗin ta kashi ma a nan gurin. Saboda haka sai na rabka wayar ta yi wanda zan iya gano wannan alamar tambaya, tunda na gaya ma waya darajar ta kai 700,000, na gaya mata zan sayi wayar ta 300,000. Haka ina sabuwa ce dan hakan da na faɗa ina so na ga wani attention za ta bani a abun, Wanda idan waya ta zahiri ce, watakila ma ko kallo na ba ta yi ba, ko ta irin wannan abin da ake yan kasuwa, ni ba barawo ba ne da sauransu, ta fusata.
kuma sabuwa ce ba
Sai na ga bata fusata ba, ta ce ma dan ƙara wani abu. Na ce mun tabbatar mata abin da zan siya kenan, ba tare da na nuna mata ina buƙatar wani abu bayan wannan waya kawai ba. Na nuna mata kawai cinikin za a yi yanzu, ta siyar min na ba ta kuɗinta. Ta ɗau wannan waya ta ce ta siyar min. Ta ce to shikenan, yanzu ba ni katin ki na shaida aiki ko wani iri. To a nan gizo yake sakar, nan da nan ta shiga limauta. Kuma kamar yadda na gama, muna da kusanci da masu wannan mabambantan wannan masu sai da irin wannan wayoyin, tunda zaka tarar ita kasuwar waya kowa ta haɗa, amma kowa akwai layin shi. Saboda haka muna da sanin mutanen da irin wannan wayoyin suke so. Nan da nan na shiga cikin to bara a haɗo mata kuɗi, na yi amfani da wannan ɗan tayan ɗin na dinga kiran mutane da suke sai da irin wannan gurin tuntuɓar su, akwai wani al'amari makamancin rasa waya ko wani abu da kuka sani, kuma ga waya sabuwa. A irin haka ban sassamu ba, sai mutum ɗaya da yake wanda kasuwar ba ta ba, amma muna da harkar cinikayya da shi, da kira shi, shi ma bai ɗaga ba. Hakan ya ban dama dai, tunda dai lokacin ana irin tsayuwa, shugabanci ya ɗan yi ya shigo dai da babu tsaye shugabanci a kasuwa. Hakan ya sa to kuma na ga al'amari kasuwa, saboda an kai awa ɗaya, sai dai na haƙura na bata, tunda dai na tattaɓa mutane da yawa wanda wani abin ya shafe su.
Baka ji wani bayani.
Ban ji wani bayani ba, sai na bata. To bayan ta tafi nake ji da bakin tana cewa to ita yanzu ma Kaduna za ta tafi. Shikenan bayan ta tafi akwai mutum ɗaya na wata kasuwa da na kira bai ɗaga ba, na gaya ma, sai daga baya sai ke kira na, sai nake cewa dama wani al'amari ne ya samu, akwai wata waya da aka kawo, nake so in tambaye ka ko akwai wani abu makamancin haka a nan barin. Ya ce ƙwarai ko akwai. Sai na ce to ai kaji kaji yanda abin ya faru, kuma ga dalilin da ya sa na kira ka. Ya ce to amma ba wani abu da aka tana. Ce a'a, lalle ko akwai abin da tana nan ne, ta ce za ta hawo motar Kaduna, kuma na san wataƙila tunda tana da lissafin sayarwa ne za ta je kasuwar bacci. Saboda haka muka yi sauri muka kira wannan lambar, wanda a cikin nan da ma'aikatan garin Kaduna aka samu damar nasarar kama ta. Dalilinta wayoyin da suka fito sun kai darajar miliyan 2.
Na'am.
Kaga duk wannan matakan kariya ne da aka riga aka ɗauka. Da babu irin wancan lissafi da ba zai Tuntuɓar juna.
Tuntuɓar juna ba.
Da babu irin wannan layi da aka ɗauka na tuntuɓar juna, irin wannan al'amura suka faru, da ba za a gano wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Akwai wani sikira da bai yi warwarar jigo ba, na san watakila zai dan jefa shakku a zuciyar masu saurari, da yake cewa kowa akwai layin da yake akan sana'ar sayar da waya. Ma'ana layin da yake magana, wani manyan wayoyi kawai yake siyarwa, misali kamar irin su Apple, su Samsung, su kawai in dai duk girman waya, su Huawei, in dai kana nema to kawai shi wannan a wannan miliyan 1 yawwa, a wannan layin yake.
700,000, 800,000,
Akwai kuma wani za a ga shi kananun wayoyi kawai wanda ba su ciwon 5,000, 10,000, 20,000, akan wannan layin yake. Wani kuma London use yake yi kananu. Haka dai kowa akwai layi, shi ne layin da yake magana.
Shi ne misalin wanda idan a ci kaga da ba iPhone bace, ka san wanda zaka nema, wanda layin sa kenan.
Wanda ɓangaren irin sana'o'in
Yawwa, irin mutanen da zaka nema kenan, yawwa.
To kamar Rabi'u Nuhu, a yanzu ko da dai kwana-kwanan nan ana ganin kamar sauƙi ya samu game da matsala ta kwacen waya da ake samu a tsakanin matasa a cikin birnin Kano. Akwai shawara da zaka iya bayarwa daga al'umma zuwa kan kuma 'yan uwanka 'yan kasuwa na hada-hadar wayoyi, ta fuskar in an tare mutum an ƙwace masa waya, ko an cire wuka an ƙwace mishi waya, ko ta ma faɗi, akwai shawarwari da zaka iya bayarwa ta hanyar da za a iya bi a samu wayar ko kuma daƙile irin waɗannan matsaloli?
Eto, abu guda biyu da zan iya faɗe a nan shine, na farko, su masu harkar kwaci haka da sauransu su ji tsoron Allah, su kama sana'a. Kamar wata waƙa da na ji an sa a farkon taken shirin, ita wannan sana'a kamar yadda na gaya ma ta tara ɗimbin matasa, kuma za ka samu cewar matasa su suka fi aikata irin wannan aikace-aikace na ba daidai ba. In suka shigo cikin wannan al'amari na sana'ar siyar da waya, ba wai iyaka wayoyin kawai ake siyarwa ba, akwai abin da ake cewa accessories, su ma duk suna cikin ɓangare na cikin sana'ar siyar da waya, kamar irin su screen guard, yawwa, kayayyakin waya, irin su caja, irin su earpiece, ga sunan dai abubuwa da dama wanda in suka shigo, da za su shigo cikin wannan sana'a su haƙura da wancan mugun ɗabi'a da suke aikatawa, za su samu abin da za su rufa kansu asiri. Kamar tsarin shugabanci da muka zo muka gabatar, akwai tunani da muka yi na kan cewar ba ma abin da zai amfani Beirut ba, abin da zai amfani al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Akwai cibiya da muka yi ƙoƙari mu buɗe ta koyar da sana'ar gyaran waya a wannan kasuwa ta mai albarka, kuma alhamdulillah akwai ɗimbin matasa da suka zo suka amfana da wannan shiri.
Wanda da mun sa dan wani kuɗi kalilan wanda mutum zai zo ya biya a matsayin na restoration da zai zo ya koyi sana'a. Daga baya ma aka ce kawai in mutum ma yana da kani, musamman inda dan kasuwa ne, ya kawo shi da dai ya zauna a gida ba shi da abin yi, ya kawo shi a ya zo ya koyi sana'a da zai dogara da kansa. Kuma alhamdulillah wannan abin yi tasiri sosai. Akwai ɗimbin matasa wanda suna nan sun dogara da kansu, wanda kuma nake kira kamar yadda na faɗa, su wanda suke aikata irin wannan abubuwa da za su haƙura duk su je su nema. Akwai a kasuwannin da muke da shi na hada-hadar wayoyi a jihar Kano da akwai wani mutane da dama wanda musamman ɓangaren gyara wanda suke ɗauka suke koyawa matasa harkar gyara wanda za su dogara da kansu. Sannan ɓangaren su wanda suke harkokin wayar, shawarar da zan ba su shine ka'idoji da aka fitar na cewar waya sai tana da kaza, sai tana da kaza, to su yi ƙoƙari duk wayar da aka kawo kan mutum ya riƙa tunanin ribar da zai samu, a yi ƙoƙari abin da zai kiyaye martaba da mutuntakarsa a kasuwanci. Saboda yau kana cikin tsakiyar kasuwa a zo a ce ga ma'aikata an kama ka, kaga da kanan zaka ji labari ya sha bamban, watakila zaka jefa shakku a zukatan wanda suke kuke mu'amala da su da kuma makota.
Ta akwai waɗanda ake musu kirari da barayin zaune a cikin kasuwannin, kuma mafi yawanci ire-iren ku shugabanni ko kuma sauran 'yan uwa 'yan kasuwa sun san da su. Wani lokacin akwai haɗin baki da ake zargin ma ana samu tsakaninsa da jami'an tsaro, su riƙa giwayowa wurin su suna karɓar na goro, saboda an san ga irin harkar da suke na sayan wayoyi waɗanda ba su da sahihanci ko kuma na sata.
Eto kamar ni kaga a rahotannin da nake samu wasu kasuwannin, ka san abin da ya faru, za a ga al'amuran kwacen wayar kamar baya a yake ƙara yin gaba. Mun ba da shawarwari a baya kan cewar yawaitar kasuwannin siyar da waya shi yake ƙara buɗe ƙofofi da ake samun yawan kwacen waya. Saboda wata sabuwar kasuwan an buɗe ta, wanda za su shigo cikin wannan kasuwa ta iya yiwuwa ba su san wannan dokoki da ka'idoji da aka sa na sai waya ta cika ka'ida kaza da sharaɗai sannan mutum zai siya ba. Da haka mutum ya shigo a matsayin sabon ɗan kasuwa, Allah Allah yake ya ga a yau a ce gashi ya siyar da waya ko ya sai waya. Da haka wannan ɓata gari ai ba sa zuwa irin kasuwannin da suke sun yi fice, sai dai su je irin kasuwanni na can wajen gari ko wani abu makamancin irin wannan, su je su siyar da irin wannan wayoyi. Su kuma in an siya wannan sai ga mai siya ya siya, daga ƙarshe kuma kaga abin ya zo ya zama wanda ba shi kenan. Wanda muka ba muke ta kira ga gwamnati kan cewa ya kamata a duba yiwuwar dakatar ko datse yawan buɗe shi kasuwannin waya. Yanzu duk titin da ka bi sai ga kawai ana gina plaza, daga can kawai da ka ƙara dawa sai ga an sa GSM Plaza, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara buɗe ƙofofi, wanda shi da gwamnati ta duba.
Kasuwanni da kuka sani din, me yasa ba ku miƙa rahoton ire-iren waɗannan ɓata gari da kasuwannin naku suke zaunan kuma an san suna irin waɗannan abubuwa?
Eh to ai misali kaga ba za a ce na ce ma ni ma kamar yadda ake gaya min kan cewar ana samun wasu kasuwannin, za a ga misali wani kana zuwa ma zai ce ma ɗanyen kaya ne. Mu babu irin wannan gaskiya. Kwata-kwata babu irin wannan. Dan akwai misali sabuwar doka da muke so in Allah dan Allah ya ara mana a aran rai ya ba mu wannan nasara na wannan zaɓe da za mu gabatar a cikin kasuwar mu, akwai sabuwar doka da za a fitar wanda in dai waya ce, musamman wanda suke harkokin failures, ya zamanto cewa duk wanda zai zo siyar da waya wanda yake amfani da ita, to wannan waya tunda akwai katin shaidar ɗan ƙasa da ake ta yi wanda za a ga akwai NIN number a jiki, to ya zamanto cewar mutum sai ya zo da national ID card ɗinsa an yi photocopy. Sannan kuma ɓangaren shugabanci su ma za su yi liaison da ita wannan hukuma da take lura da wannan shi national ID card ɗin, yadda zai zamanto cewar idan mutum ya zo ya kawo national ID card ɗinsa, za a iya misali a dubawa a gani a tabbatar cewar bayanan da suke ciki shine namban matasa ce ko wani abun nan makamancin, saboda gujewa kan mutum ya zo da forgery ko wani abu makamancin irin wannan.
To kafin mu je ga sakonnin SMS na masu sauraro, bari je ga Alhaji Ashiru. Akwai Magaji Rabiu S daga shafinmu na Facebook da yake cewa wai me yasa ne ku 'yan kasuwar waya ba kwa sayan waya da daraja idan an kawo? Mutum ya sai wayarsa da tsada, amma in ya zo sai ku yi masa wani irin tayi wanda zai ji kamar kansa ma ya fara ciwo.
Yawa, dole mai dariya. A wannan gabar sai in ce kamar wasu da yawa, kamar yadda da mai girma tsohon sakatare ya faɗa, zakatar suna siyan wayan ne kamar a matsayin kadara. Kuma gasken magana ita waya ba kadara wace. Kawai dai abu mafi shahara a kanta shi a yanzu, abin da na sani ne kowa ya sani cewa waya ce kaɗai abin da in ka nemi kuɗinta a ko'ina kake za ka samu.
Da ita da gwal ba duk tafiyarsa da.
A gwal yana ɗagawa.
Gwal shi zaka iya saya ya cire ka.
Ba wai misali ta ɓangaren abin da kana zuwa take yanke za ka samu kuɗin.
Take yanke, koyaushe in dai ka nemi kuɗin ka zaka samu. Sannan kuma ita an ka duba ai modern ce yau in an yanzu ma har ya kai duk kamfanuna saboda ci gaba da kuma yawan yanda ta zama abokiyar rayuwa kusan wata shida shida, maimakon shekarun baya zaka tarar cewa kamfanin, kamar misali kamfanin Apple, in ya kera waya sai ya kai shekara 3 ma bai ƙara kera ba. To ita kuma zuwan sabon model yana rage wancan old model din da ya sauka ne. To shi ko mai siya koyaushe idan ka kawo masa waya, madadin mai siya da waya abin da zai fara auna me darajar wannan wayar taka da ka kawo ta zaka siyar, me kuɗin ta na sabo, me abin da zai siya ya siyar. Dole yana sai ya auna. Zaka tarar wayar akasari ana siyan ta ne 70% na abin da ka siye ta. To wanda da yawa su masu waya wasu ba wanda suke amfani da waya ba san wannan tsarin ba. Ko da yaushe shi ya siye ta 40,000, yanzu da kan sai estimated ai yanzu za ta iya yin 38,000, wanda kuma a daidai wannan lokacin wani Allah ita wayar ta koma a sabuwar ta ma za ka neme ta za ka same 35 ba, saboda an yi wani sabon model din.
Na'am. To bari mu ɗauki sakonnin SMS da masu sauraro suka turo.
Salam.
Hassan, menene sakonnin?
Wannan ce salam, sunana Ukashar Lawan Ciranci Ɗori Ɗorayi. A harkar waya musamman wadda aka taɓa amfani da ita, akan sami matsala tsakanin mai saya da sayarwa wajen rigimar ingancinta. Ta yaya kuke magance wannan matsala?
To kamar kin zaka ansa.
Kamar in na fuskance shi.
Dole an yi bayanin, wata bai saurara ba ne a baya, amma a taƙaice me zaka iya ƙara ce mishi matsalar da ake samu tsakanin mai saye da mai sayarwa?
Kamar shi wanda ya zo zai siyar bai to da abubuwan da ya kamata ya to da su ba kenan?
A'a, wanda ya sai waya sai ya tarar da akwai wata matsala a cikinta.
Ok, to ai kamar wannan a daidai kan wannan gaba a shugabanci da muka gudanar akwai mukami na task force na kasuwar Beirut Road, Ilyasu Musa Muhammad, wanda matsayin na 'yan kasuwanmu suna jin su shayi ma ake in aka ce gashi yau yi wani ɗan kasuwa ya laifi za a kai shi gaban Iliya, wallahi gani za ka yi mutum yana karkarwa. Cewa yake ai haƙuri ma ba sai an je ba, dan Allah daga nan tsaya mu daidaita.
Wato, shi Shugaba ne na kwamitin karta kwana a kasuwar.
Shugaba ne na kwamitin tilastawa. Task force ai Na ladabtarwa.
Da ladabtarwa.
To don haka ɗan kasuwa a matsayin Beirut Road, wai a cewa yau gashi wai kwastoma ya zo ya siya ya waya ya tarar da akwai matsala, wai ana tinjatin da shi, tun muka kautar aka kawar da wannan matsala. Saboda shi wanda za a tura kai ma shari'a, kasancewar ba zai duba cewar ɗan kasuwa ne da kuke tare da shi ba, a'a, sunansa kaɗai ana faɗa, ana cewa da an faɗa dama wani zubin ni ko bana nan aka kira ni a waya da Allah ga matsala kaza da take faruwa, da na ce a je wajen Iliya, daga nan zaka ji ɗan kasuwa yana ji an ce to gashi wajen Iliya za a tafi, sai ce a da Allah a dakata.
To Allah ya sa za ku faɗaɗa wannan gyara ya zama ya shafi dukkanin kasuwannin Kano.
Insha Allah, insha Allah.
Hassan, mu sake ɗaukar sakonnin masu.
Wannan ita salam, ni na ji mai magana da mai jami'in hulɗar jama'a na hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, wato PPRO, ya ce duk mutumin da ya sai waya da receipt kuma farashin ta ya kai, to mutum ba shi da kowane kes. To ta ina gizo yake sakar anan? Amma wannan bai faɗi sunan shi ba.
Misali mutum ya siya waya kuma da receipt, farashinta ya kai farashin da ya kamata ya siya, kuma sai zamanto akwai wani abu ya biyo daga baya, shine ake tambaya ko
To mai tambaya abin da yake cewa kenan.
Eh, abin da yake tambaya kenan. Misali mutum ya ɗauko wata waya da ba tashi ba da receipt ɗinta da komai ya kawo ya sayar, sai daga baya wani ya biyo baya a gane wayar ta sata ce, amma kuma kuɗin da aka saida ya kai kuɗin wayar, sai ce a hukumance su gurin su ba su da kes.
Eh, to gaskiya akan wannan gaba mun ta kiraye-kiraye wanda shi shugabanci da muka kafa na jihar Kano na ƙungiyar MAFSA ɗin kan cewar yadda za a daƙile irin wannan. Kamar yadda na bada misali, akwai wayoyi da aka zo aka sayar da kwali da receipt ma, sai kuma kaga wani abu ya biyo baya makamancin irin wannan, wanda a ƙarshe su 'yan kasuwar kullum abin da suke tsoro kamar ɓangaren jami'an tsaron ana tsorata mutum, za a yi maka kaza, za a yi maka da duka da wani abu makamancin irin wannan. To kullum abin da muke kiran hankalin 'yan kasuwar su daina ɗaga hankalinsu duk lokacin da jami'in tsaro ya zo wajenka, kamar abin da kake faɗe ne, ciki da gaskiya wuƙa ba ta yanka shi. In ya ce sai an tafi can division ɗin, to yi ƙoƙari ka bi shi, a je a ji me yake da akwai. In kai ne da haƙi, tabbas Jami'an tsaron suna ƙoƙari su ba mai haƙi haƙinsa. Kamar yadda na gaya ma, akwai ƙorafe-ƙorafe da muka shigar wancan na Abuja, muka rubuta petition aka tura da sauransu, dai sai da ya asara aikinsa. Na nan ma shi ma wanda ya faru a jihar Kano da muka rubuta wannan korafin cewar ga abin da muke gani, kuma shi ma duk sai da aka kwata wa 'yan kasuwa haƙinsu. So dan haka shi ɗan kasuwa dan an zo wajensa misali ya daina tsorata wani abin nan a ce a tsaya, a'a, a yi ƙoƙari a tafi can din domin a kamo bakin zara.
To Allah ya ba da iko na ci gaba da ɗaukar matakan gyara.
Amin.
Masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka dibaro shirin ya riga ya ƙare. Mun dai tattauna ne kan rawa da kungiyoyi na 'yan kasuwannin sayar da wayoyi ke takawa wajen daƙile matsaloli da suka danganci satar waya, sayan kayan sata da ma inganta harkar sana'ar sayar da wayoyin a faɗin jihar Kano. Mun tattauna da Kwamar Rabi'u Nuhu Sa'id, tsohon sakatare na kasuwar sayar da wayoyi ta Beirut, wadda yanzu ke takara ta neman zama shugaba, da kuma Alhaji Ashiru Yusuf Yakasai, wadda shi ma yanzu ke takara ta zama PRO na shugaban ƙungiyar wannan kasuwa ta Beirut. Mun gode, Allah ya mayar da ku gida lafiya.
To masha Allah.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin kamar kullum. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Hassan Awal Muhammad da injiniyan mu Abdulrahman Hamisu na Madina, Nasir Kirana da injiniya Muhammad Lawan Brown. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rera waƙa ta.